Malam Umar, wallahi yau na farka da wani abu, naga ana ta turo shi, ana cewa Hauwa Waraka ta ce kaza, wane ne ya ce kaza. To ni ban san ma me ke faruwa ba kwata-kwata abin da yake faruwa. Na ga dai ana ta turo voice, sai na buɗe, don nisan da aka turo mun ma sautiyan a jere ban yi niyan buɗewa ba. To sai dai na buɗe, na ɗauka ko karatu ne, da na ga da yawa haka sai na ji ana ta Hauwa Waraka, Hauwa Waraka, Hauwa Waraka dai. Har na kai kan wata wadda take voice ɗin ta yi addu'a, ta ce a dai fahimci abin dai, kowa dai bai kamata a dinga zage-zage ba saboda dukanmu 'yan Najeriya ne. To ni sai na kasa gane mai Hauwa Waraka, Hauwa Waraka ta wadda ta turo min, sai na ce don Allah ki turo min voice ɗin mai Hauwa Warakan tai. Sai ta turo min bidiyo haka wanda aka yi da maganganun Hauwa Warakan da na waccan ɗin da wadda ta yi bidiyon na asali. Ina kunnawa ina jin murya. Wallahi tallahi na ce wannan ba Hauwa Waraka ba ce. Wallahi tallahi wannan wata ƙawata ce, wallahi wallahi kaji na rantse maka. Ƙawata ce ce wannan maganar. Ƴar Gombe ce ma. Sai wannan voice na ce wannan, na ce to ni dai ban san muryan Hauwa Waraka ba. Amma wannan ƙawata ce ta voice ɗin nan. Kuma da ta yi shi ba ta yi ne da manufar wai ta ɓata Hauwa Waraka ba. Ita ma ta yi zaman Saudiya. Amma ban sani ba yanzu ta tafi Najeriya ko tana nan, saboda mun ɗan samu matsala da ita, na goge nan ta ne blocking ɗinta. Wallahi tallahi sai na ce to ni ba don komai ne wannan maganar ba, ba don in ɓata kowa a cikin su ba, kawai ni abin da isa ne wannan abin nan ɗin na yi shi ne domin Allah, ba don komai ba, saboda ita Hauwa Waraka a samu a fitar da ita daga zargin da ake mata, dalilin da ya sa ne wannan voice ɗin. Ita ma kuma wacce ta yi voice ɗin ba wai ta yi bane, bata san muryarta wai tana kama da ta Hauwa Waraka ba. Kawai dai ta yi abinta ne irin dai in ka kula ma maganar da ta yi yankin akwai tsakaninta da 'yan hajjoji ne ko dai wani abin da yanda take reply ɗin maganar zaka ji da ɗan kaifin haka dai harshe take yin ta. Shine kawai ni abin da daidai a ciki ba wai da daidai a ciki ba wai wannan abin mutane abin da za su kula ba abu ne da za a tsaya a ita wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Najeriya ƙasan mu ce, da daɗi ba daɗi dole dai ita muka fito. Saudiya kuma a nan muke neman arziki a cikinta, ita ma da daɗi ba daɗi haka Allah ya jarrabu kowa a cikinsa. To ni dai duk dai wannan abin da na turo yanzu aka ban contact ɗinka na namba ɗinka, ni dai na turo ne ba don komai ba saboda a wanke Hauwa Waraka. Ni na yi ne domin Allah, ba na yi ba ne don a ci zarafin wacce ta voice ɗin nan mai murya Hauwa Waraka ba, kuma na yi ba ne don a ci zarafin ita asalin wacce ta fara bidiyon ba, wa'inda aka mai da su gida, duk ba na yi ba ne akan kowa. Ni kawai wannan voice ɗin na yi shi ne don Allah, don kuma na tabbatar da wacce ta magana ba Hauwa Waraka ba ce. Shi yasa na turo maka wannan voice ɗin, aka ban namba ɗinka da muna hira da ƙawaye na kowa in ce mai ai wannan wacce ce wannan maganan gata, wacce ce wannan maganan gata. To shine aka ce ya kamata kai a turo maka saƙo, tunda ku ne kuke iya ɗora abu a social media kowa ya gani, a samu ita a cire Hauwa Waraka daga zargin da ake mata. Ita ma zuciyarta ta sanyi, saboda ka san a rayuwa mutum baka san hawa ba baka san sauka ba, kawai a zo a dangana maka abin da baka san da shi ba, akwai ciwo a cikinsa. Za ta ji ɗacin abin sosai. Yanzu yankin tana nan abin yana ta mata yawo a ranta, ta rasa yadda za ta yi, bata san ina za ta samu wacce ta yi maganan nan ba, bata san me ba. Don wallahi ni a yanzu da ina da lambar ta, ni har nan ba Hauwa Waraka aka ban lambar ka, ita ma Hauwa Warakan ne mata voice, to amma ban ga ta buɗe ba, saboda in fahimtar da ita ta samu ta daina zargin kanta a cikin abin da ita kanta wannan ɗin wanda nake maka ta voice ɗin, da ina da lambar ta wallahi zan iya sawa ta maka magana don a ƙara tantancewa ba Hauwa Waraka ce ce wannan maganan ba. Duk da ban san muryar Hauwa Waraka ba, ya kamata wanda suka san muryanta su tsaya sosai su saurari sautiyan yadda aka yi ta.
To ni dai ba don komai ne wannan abun ba, don Allah, ba kuma na yi ne don a ci zarafin kowa ba. Ni dai na yi ne domin Allah, domin kuma a wanke Hauwa Waraka daga zargin da ake mata. Dan ni da ana ta Hauwa Waraka, Hauwa Waraka, ni da ban ma gane ta ba, na shiga confusing. Sai na fara tunanin wannan Fati Washin ko ita ce Hauwa Waraka, sai daga baya ma da aka turo bidiyon sai na gane wace Hauwa Waraka. To dan Allah, ni dai duk wanda ne magana na inda wacce ta ɓata wani rai ya yi haƙuri, ba na yi ta ne don wata manufa ko don a ci gaba da faɗa. A'a, na yi ta ne kawai don a wanke zargin da ake wa Hauwa Waraka, saboda ni ina da confirming ɗin wacce ta yi maganar, na san ta. Na gode.